Yau abun ban haushi, a cikin jiha, ba ma a karkara ba, ruwan da zaka sha babu. Al'umma suna ta wahala, kullum za a gansu da bokitayya da jarkuna suna ta fama. Yanzu ka auna da nema wa mutane ruwan sha, gwamnatin jihar Zamfara babu wadda ta wuce shuɗe, babu abin da ta yi. Don da ta yi ma talaka adalci.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.
Masu kallonmu da sauraronmu da kuma waɗanda za su kalle mu a nan gaba, muna tare da tashar Bahasan Online TV inda muke kawo muku wasu shararuwa daban-daban. Yau cikin iyawa Allah za mu kawo muku wani babban bako, jarumi kuma ɗan gwagwarmaya wanda ya buga an buga da shi, mai suna Dr. Mansur Didi Anka, inda za mu fara tambayar shi domin ya gabatar mana da kai. Dokta, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka gabatar da ni, sunana Dr. Mansur Sani Anka, matashi likita ɗan gwagwarmaya kuma tsohon ɗan takarar ɗan majalisa na mai wakiltar Mafara da Anka a Federal Constituency.
To dokta, wannan shiri kamar yadda muka tsara shi na siyasa rigar 'yanci, muna da tambayoyi da za mu yi ma cikin wannan shiri, don haka ka shirya.
To Malam Bello, ai a shirye muke.
Tun farko, me ya ja hankalinku ga Dr. Dauda Lawal Dare har kuka jajirce kuka tabbatar da cewa ya yi nasara? Wace irin cancanta ce kuka gani ko dacewa ga shi ainihin His Excellency?
To, masu kallon mu, Malam Bello, a gode ƙwarai da jefa mu wannan tambayan da ka yi. Shugabanmu, gwamnanmu, Dr. Dauda Lawal Dare, zan ce duk wani wanda ke cikin wannan jiha tamu, a cikin gari ko kuma a karkara, kamin shigarsa siyasa, mafi yawa sun san irin ababen da ya kawo ma al'umma na ci gaba, wanda wasu ganau ne, wasu kuma sai dai ka ji. Hakikanin gaskiya, tun lokacin da aka yi ta abubuwan nan na APC har zuwan G8, har zaɓe da dawowar shi PDP, da duk wannan badakalar da aka ta yi, har yin primary election na PDP da tsayar da shi gaba ɗaya. Zan ce muna tare da Dauda 100% bisa ga abubuwan da mu muka sani, wanda na farko, ko na faɗa ko ban faɗa ba, mutane da yawa sun san ababen da ya shayi a cikin jiha da wajenta. Kamar misali irin gidajen kwana da ya ta gina masu na zamani masu inganci a nan School of Nursing tamu ta Gusau, da kuma FUG University Gusau da kuma wajenta. Daɗi da ƙari kuma mutum ne mai kishin musulunci. Na sani, ka sani, kuma masu kallon mu sun sani da Dauda Lawal Dare ya gina masallatai daban-daban, wanda mutane suka fi, kamar mu da ke cikin Gusau, muka fi kusanci da shi, wannan na Tukur Sani Jangebe. Duk wani wanda ke kishin addini ya kalli irin wannan masallacin da yadda aka gina shi, to lalle zaka ci kuma a cikin aljihunsa bai jinginar da kan shi ga siyasa ba, bai jingina ma wani ba, kuma bai alakantar da kanshi da wani sa ba domin a yi wannan ginin. Daɗi da ƙari, akwai scholarships daban-daban da yake bayarwa da tallafi daban-daban da yake ba ɗalibai. Daga cikinsu akwai ƙanina, blood brother ina, uwa ɗaya uba ɗaya, wanda ya ba shi scholarship, ya je ya yi karatu ya dawo.
Kaga abin yabawa ne. Idan ka tafi nan FUG, akwai tituna waɗanda ya shimfiɗa ma jami'ar wannan Federal University Gusau. Kaga duk mutum wanda yake individually zai ɗaukan abin shi daga cikin aljihunsa ya zo ya kashe ma al'umma, kuma ya shayi daban-daban, bai bar nakasassu ba da kuma gajiyayyu da makamantansa. Alkhairin shi ya shiga kowane gida. To amma kamin zuwan sa shigan su
siyasa. Yanzu, dokta, kana ganin cewa sauran 'yan takarkarin ba wa'anda ka irin wa'annan?
Gaskiya.
Koko shi yana da bambanci?
Gaskiya, Malam Bello, a siyasa dai ta jihar Zamfara babu wani ɗan siyasa wanda ya kwatankwata abubuwan da ta Dauda Lawal ya yi kamin shigar shi siyasa. Now, akwai lokutan da sai dai in ji ko kuma mu gani a kafafen labarai daban-daban, amma wani lokaci da muka samu zantawa da shi wanda aka yi fiye shi da tashan Thunder Blowers live a gabana, lokacin na tabbatar kuma a lokacin na ji babu wani wanda cancanci na zaɓe shi, na nema a zaɓe shi. Saboda menene? Ita siyasa ta ƙunshi kai ka jajirce wurin nema wa ɗan takararka mutane, sannan kai ma ka jajirce tare da katin ka na zaɓe, ka je inda kake zaɓe rumfarka ka jefa masa, saboda irin ƙudurruka da abubuwan da ya shimfiɗa, wanda dole ne in kana kishin jiha, kana kishin al'umma, ka ji wannan su ne ire-iren mutanen da ya kamata mu faɗa ma. So wannan shi ya sa muka ji dole ne da duk wani matashi, kai ko da kuwa ta kai ka sa abun aljihunka ne domin ka mishi, ai ya cancanci hakan. Kuma duk wani wanda zaka je ya aibatar da wannan bawan Allah bai kusanci shi ba, ko in ce bai fahimci wane ne shi ba.
To, tambayar da nake so in ma ta gaba ita ce, kana akwai maganganu da 'yan jam'iyyar adawa suke yi cewa, ko in ce jam'iyyar APC suna magana cewa sun an samu matsala ne, anti-party aka yi, shi ya ba Dr. Dauda Lawal dama zama shi ya zama gwamna, ba wai cancanta ba. Ko me za ka iya cewa ga wannan magana?
To, Malam Bello, ai wannan maganan banza ce. Abin da ya sana ce haka, zan ce muna tare da 'yan siyasa daban-daban a cikin jiha. Wannan jihar ba wani girma ne da ita ba da za a ce abu a yi kulle yake babu da ba. Duk abin da aka yi sananne ne duk wani ɗan siyasa wanda ke jihar nan. Amma akwai wuyan da ba su taɓa yadda ba, kuma ba su yadda, kuma har gobe za su dinga shimfiɗa ƙarya, kuma su gina ta, kuma su tabbatar cewa ita ƙaryar nan
Ƙarya ce ke.
Ta ita ƙaryar nan a yi ƙoƙarin tabbatar da ita, kuma a shimfiɗa ma wanda ake tunanin ai shi ake so a siyasance. Malam Bello, ƙaramin misalin da zan baka shine a cikin jihar Zamfara, cikin garin Gusau, duk majalisar da zaka zauna ko kuma ma'aikata ko wasu mutane da zaka zanta da su, zaka ji kashi 8 cikin 10 na wayannan al'umman mafi yawa ba mutum ne kuma wanda in dai ka zauna shi tabbas zaka san za a yi. Gwamnatin jihar Zamfara babu wadda ta wuce shuɗe, babu abin da ta yi. Dan da ta yi ma talaka adalci, da talaka shi kuma zai diba.
Suna cewa fa an yi rugga, an yi airport, an yi abubuwa.
Malam Bello, duk wannan abin da aka ce a yi, government house yanzu da aka ce an yi, maganan gaskiya, idan har shi mafaɗa wanda ke faɗa ma baya da hankali, ai kai da ke sauraro sai ka yi amfani da iliminka ka yi analyzing maganan da yake faɗa ba. Wannan government house da ake magana an gyara, mutum nawa ko a cikin Gusau yake da access ya ma san government house in the first place, bare yake da access da ita government house ɗin, bare yake shiga cikin ta? Mutum nawa ne cikin masu shiga cikin government house suke da alaka da wayannan wuraren da aka ce an gyara? Ba su da yawa. Mafi yawan mutane wayanda suka yi tsaye suka jajirce wayan zaɓen da Dauda Lawal Dare talakawa ne, suna can ƙauyuka, ba su ma san an yi government house ba. Idan ka tafi inda aka ce ai
Kana ganin ba za a rena jihar Zamfara ba idan aka zo a government house ko baki haka daga ƙasashen waje?
Malam Bello, duk ƙasar da aka ce akwai yunwa a ciki, musamman jihar Zamfara, mutane da yawa suna buƙatar ruwan sha, Yau abun ban haushi, a cikin jiha, ba ma a karkara ba, ruwan da zaka sha babu. Al'umma suna ta wahala, kullum za a gansu da bokitayya da jarkuna suna ta fama. Yanzu ka auna da nema wa mutane ruwan sha ingantattu da yin tsaye wurin gina government house wanda mutane ne masu kuɗi, masu arziki ke shiganta, wanne ne ya fi inganci ga talakan jihar Zamfara? Ka diba makarantunmu, dukansu sun lalace duka, an sace kayayyakin secondary schools namu. Ma'aikata kuma, saboda rashin issues na salary and co, ba a damu da harkar ilimi ba. Nan ba a daɗe ba, duka shekara 12 da suka wuce, muna da sound education a jihar Zamfara. In fact, ni government school na yi. Gwargwado mun samu kula gwamnatin da suka shuɗe, kuma sun kula da mu. In fact, wannan issue ɗin WAEC da NECO, I before I have never knew cewa wai ai za a yi lokacin da gwamnati ba ta iya biyan WAEC da NECO ba. Ban ma taɓa, saboda mu mun ɗauke shi as normal. Yaron kana kai wani stage, SS3, ya rubuta exams ɗin shi, in the next few months an da result, ya fara karatun shi. Yau a ce jihar Zamfara WAEC da NECO sun zama issue, ta haka ne zaka ce wai mutane ba wai ainihin Dauda suka yi ba, sun yi anti-party ne. More than 90% of wayan da ake kira political elites inda ake tunani ba su yi Bello Matawalle ba. Kana ina a inda aka fito prior to election, ɗaukan mutane aka yi, 'ya'yan jam'iyyar APC, a kai su ga manya, a kai su gwamna, ana yi musu wanka a sunan 'yan wani party.
Kana ganin wannan ba zargi ba ne ba? Duba da tambaya ta ƙarshe da naka so in yi maka ita ce, gashi an yi zaɓen ko an rantsar da 'yan majalisa, kuma an zaɓi shugaban majalisa, har suka kai ma gwamna ziyara, cewa yake magana cewa a zo a haɗa kai, yanzu ba lokacin siyasa ba ne ba, a zo a ma jihar Zamfara aiki. To ne gamsuwarka ga wayannan mukamai da shi Dr. Dauda Lawal Dare yake ta yi, tunda kaga an yi sakataren gwamnati, an yi chief of staff, da kuma waɗansu da ake ƙoƙarin a yi nan gaba? Ne gamsuwarka, kuma wace irin shawara za ka ba?
Hakikanin gaskiya, Malam Bello, wato ita siyasa ta gaji haka. A duk lokacin da aka ce an yi harkan siyasa, lokacin zaɓe ya yi, an yi harkan siyasa, an cimma gaci. Lamari na appointments, a ba da damammaki domin wakilci, yana da wuya sosai. Malam Bello, ga kamanta akwai wanda 'yan siyasa ne ba su san komai in ba siyasa ba, kuma kai da a waje baka san dalilin shigowansu ba. So da yawa 'yan siyasa idan za su yadda, zaka ji an ce ana yarjejeniya, ka bani gishiri in baka manja ko baka siga. A yarjejeniya wasu lokuta ana rubuta, wasu lokuta saboda muhimmancin mutum a ce ai ba sai an rubuta ba. Wasu lokuta kuma akwai mafi yawa irin matasa haka za su ga ai suna ta neman mukamai, ai na ne domin a bani mukami. Kai baka san cewa shin wannan mukami ya cancance ka. So da yawa za ka ga ai kana buƙatar kujera, amma kila kujerar ta yi maka girma. Sannan abun nan ana buƙatar mutane masu inganci, wanda suka ƙware, wanda ake tunanin in dai kana son jiha ta ci gaba ne, to dole sai ka yi sacrifice wayannan efforts ɗin da ka yi domin a tabbatar da cewa an samu mutanen da suka cancanta da duka wayannan guraben da ake sa a saka mutane. So ni abin da kawai zan ce shine ina kira ga mai girma gwamna da ya yi ƙoƙari ya yi ma al'ummarsa adalci. Duk wani wanda aka tunanin ya cancanta, to ya kamata a bashi dama domin shi ma ya sa nashi ainihin gudunmawa ga ainihin ci gaban jihar Zamfara. Sannan kuma, Malam Bello, akwai wani abu kuma da nake sayin dan da baya cikin questions inda aka tambaye ni, amma dai ina son in saka. Kaga al'umma jihar Zamfara yawa gare ta, majorly talakawa ne.
Kusan miliyan 4 ake magana
yanzu. Yanzu a ce ai wajen wata 3 ba albashi, duk da dai shi gwamna ai ba shi ake biya ba, amma dai dole ne, haƙƙinsa ne ya tabbatar cewa an biya mutane haƙƙinsu. So ina kira ga mai girma gwamna a tausaya ma al'umma. Akwai ƙannai Da yannai da uwaye, in fact wasu ma pensioners ne, sun yi ma jihar Zamfara services daban-daban, sun in fact sun yi ritaya, sun dawo gida. Mai yawanci kuɗin da ake ba su shan magani ne. At last za a ga suna da wani one or two end state problems haka, kuma majorly za a ga kuɗaɗen su daga ga magani suke karewa. To muna kira ga gwamna a taimaka a samo hanyoyin da za a biyan mutane albashinsu domin a rage wannan raɗaɗin da ya dami al'umma. Jiya nake zantawa da wani, wala Malam Bello, abin da yake cewa masa, da kaga mutum da malam malam, ka gan shi da hula, ka bashi kuɗi kawai. Idan ka bashi, ka bi shi baya ka ga inda zai kare. Wallahi da ƙarshe za ga ya je wurin shago a auna mai shinkafa tiya ɗaya da mai da yaji, ya kai su gida su ka ga dole ne a ci gaba da addu'a. Kuma ina kira ga talakawa, don Allah a yi ma shugabanni uzuri, a ci gaba da addu'a. Mun san addu'a ce ta sa Dakta Dauda Lawal Dare ya samu damar da ya samu yanzu, saboda ina ce mutane ne, ɗimbin al'umma talakawa suka yi ta addu'a. Duk wanda ka ji ya furta baki akan Dauda, Allah ya bashi, kuma in ya bashi Allah ya iya masa, Allah ya ja ya sa ya zama alkhairi ga Zamfarawa. To mai girma gwamna, wannan zan ce sako ne daga talakawa, a taimaka a biya al'umma bashin da suke biya, sannan kuma a jajirce wurin taimaka ma al'umma wurin wannan matsalar tsaro. Duk da matsalar tsaro, Malam Bello, ai abu ne wanda ka san matakan da ake ɗauka, ba hito aka ana faɗa ba, ko mun san ana yi. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara kare mana dukiyoyinmu da lafiyarmu, sannan kuma ya bamu, ya sa mu mu ci gara da aka yi.
Dr. Mansur Sani Didi, Dokta ɓangaren lahiya, muna maka godiya kan wannan tattaki da kai har zuwa ofishinmu domin bayyana naka ra'ayi a cikin wannan shirin namu. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku kai tsaye, wato kyamaraman ɗinmu Chief Editor Usman Usman da kuma shi jarumin Tudun Wada, muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahasanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online.